Wata mata da ta yiwu da yawa daga cikinku ba ku san labarinta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarinta amma bai faɗi sunanta ba. Ya sa mata, ya mata laƙabi da mashitatu imra'ati, mashitatu ibnati fir'aun. Hadisi ne wanda Imamu Ahmad ya ruwaito a cikin Musnad, kuma da yawa daga cikin masu taƙiƙin Musnad sun ce hadisi ne hasan. Ahmad Shakir, Shu'aibul Arnaut da kuma ma Ibn Kathir a cikin tafsirinsa, da kuma al-Imam Zahabi da ya kawo wannan hadisi, duka sun ce hadisi ne hasan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin riwayar Abdullahi ibn Abbas ya tashi yin tafiya ta Isra'i da Mi'raji wanda kuka sani tun yana Makka. Suna hanya tsakanin Makka zuwa Baitul Maqdis, shi da Jibrilu, sai ya ji wani kamshi ya bule shi akan hanya daidai wani wuri da suka zo wucewa. Sai ce da Jibrilu, kai, menene abu mai kamshin nan a daidai nan wurin? Sai ce ai wata mata ce da ita da 'ya'yanta, ana ce mata Mashitatu binti Fir'aun, wato makitsiyar 'yar Fir'auna. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce wa ma sha'nuha, ba ni labarin ta mana, very interesting. Sai Jibrilu ya ce da shi ai zamanin Fir'auna akwai wata wadda aka ɗauka aikinta shine ta yi gyara gashi wa 'yar Fir'auna. Wannan hadisi sai nuna ashe Fir'auna yana da 'ya kenan. To sai wata rana ashe ita ta yi imani da Annabi Musa a ɓoye, amma tana aiki a gidan Fir'auna. Tana cikin taje mata kai sai wannan matsefin sai ya faɗi a ƙasa. Yana faɗuwa sai ta ce bismillahi. Sai wannan mata ta ce ke bismillahi kina nufi babana? Ta ce a'a ba babanki ba, Ubangiji na shine ubangijin babanki. Ta ce wannan magana da yake faɗa kina na a kanta, zan gaya wa babana fa. Ta ce ki faɗa mana. Ƙarfin mene? Imani. Kun san fa wane ne Fir'auna? To ita ta fi ku sanin waye Fir'aun. Sai ‘yar ta je ta ce wa babanta, kaga wani abin mamaki, wannan matar matsifiya kawai sai ta ce wai bismillahi. Ya ce a je a kira ta. Aka kira ta, ya ce kika ce bismillahi? Ta ce eh na ce bismillahi. Ya ce kina nufi da sunana? Ta ce a'a kai ɗinwa, da sunan Ubangiji na kuma Ubangijinka kai ma. Ya ce ni ɗin? Ta ce ƙwarai Ubangijinka da ni. Shi yasa aka kamo ta. Baya wannan ta zo da ‘yar yarinyar ta wadda take riƙe tana goyonta, sai aka kamo sauran ‘ya'yan. Sai ce da ita za ki janye wannan bismillahin ki ce ni ne, ko kuma in gwada miki ƙarfin iko? Ta ce duk abin da za ka yi ba zan canza wannan ba. Sai yasa aka kawo wata ƙatuwar tukunya wadda aka kira ta albakara. Girman tukunyar ta kai a kawo saniya guda a tsoma a cikin tukunyar. Sai aka cika ta da dalma, sai aka sa wuta, sai da dalma, ba fa man gyaɗa ba, sai da dalmar ta tafarfasa tana bulbulbul, sai aka kamo ta. Sai Fir'auna ya ce mata za ki janye? Ta ce ba zan janye ba, ai ba da wasa nake yi ba. Sai ce to da ke da 'ya'yanki duk za a soye ku a nan. Ta ce ba matsala, in dai akan bismillahi ne to sai dai a yi duk abin da za a yi.